Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika dukkan wata biɗa a addinin Musulunci yana cikin al'amura haramtattu wanda Allah maɗaukakin sarki ya haramta su, manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta su, wanda na daga cikin waɗannan bidiyoyi akwai wannan maulidin da ake yi, kamar yadda kuka ji a bayani da ya gabata, da irin abin da ke faruwa a cikinsa na ayyuka na ɓarna da ta'addanci da rashin kunya da cakuɗa maza da mata.
In na ji an ce Annabi, sai na ɗumauce, sai na ji rai yayi fari, sai na kasance gani na zo gunka ma'aiki da farce, kai mun sutura ka ma'aiki na azance. Mai ladabi na tsuguna, Annabi gani, dan na san kai kaɗai za ka kula ni. Mai roƙo gunka ma'aiki ka ɗaga ni, kai mun da kai ka ɗauri ɗaya taɓa ni. Na yi nufin halara in yi shigowa. Na yi rauni.
Da kuma kwaikwayo na waɗanda ba musulmi ba, kamar Yahudu da Nasara, da ƙetare iyakokin Allah maɗaukacin sarki. Abin da ya zama wajibi a kanmu, mu ummatul ittiba'i ne, ba ummatul ibtida'i ba. Mu al'umma ce masu bi, ba masu ƙirƙira ba a addini. Ka tsaya inda aka aje ka. Annabinka sallallahu alaihi wasallam ya samu matsayi mai girma a wurin Allah na matsayin annabi, manzo kuma bawa. Baya yin komai sai abin da Allah ya ce yi. To kai kuma ka zan baka yin komai sai abin da Allah ya ce kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kai. Masu ƙoƙarin lallai sai an raya wannan, sai an yi wannan aikin ɓarnan, suna karume karume da yayime yayime da nemo shubuhohi waɗanda za su yi amfani da su don su nuna a musuluncin nan sun yarda biɗa ce, amma akwai biɗa mai kyau. In suka tashi.